Bismillahirrahmanirrahim.
Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da bamu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafurci kamar kin ga wata shedaniya.
Ya Wasila, gurin ki muka zo.
Haba Isa, baka gani ina tare da bako?
Wai me ya haɗin ki da waɗannan mutanen?
Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma haka nan wata ba da kala ce wadda ba za ka iya kashe wutar ba.
Ko kuɗi kuke binta, ko da wata matsala ce, a shirye nake da biya wannan kuɗin.
Kaga wannan harƙallar bata shafe ka ba, kawai ka bamu ita minti 2 yanzu za mu gama mu dawo ma da ita.
Farar Leda, sabon salo.
Ni zan fita. Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min, ba kaɗan ba, saboda zan yi baki.
Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan saƙon.
Sadiya, ni kike gaya wa haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a shekaru.
Ke ba kowa bace ba, kishiya ce. Kishiya kuma ba wata aba bace ba.
Wallahi zuciyata ne ma take ta buga.
Farar Leda, sabon salo.
To amma abin tambaya anan, yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki?
Ban gane ba, dama na taɓa daina son ka.
Ai ba ma daina sona ba, har rayuwa ta kin taɓa nema.
Kai, ruwa magana nake maka, ka zubo mana. Ya isa, ya isa.
Farar Leda, sabon salo.
Me kika shiga? Me kika shiga? Me kika je a cikin ɓangare na?
Kai maka shi zamu cinye dufa, to lalle za mu tashi a tutar babu.
Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau?
To kun ga, ku dakata. In rigima ce ta taho, ni nan zan kare ku.
Farar Leda, sabon salo.
Na sa naira miliyan 5. Ye? Na ce ga duk wanda ya ga Momi Wakili zan ba shi naira miliyan 5.
To lalle Alhaji ka tada zaune tsaye.
Abin nema ya samu, matar farke ta haifi jan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zancen banza, zancen gobe.
A'a, kamar ya.
Dama dil ne aka zo da shi nan naira miliyan 5 akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar.
Ke dai da ganin ki Allah ya yi munafuka, algunguma mai kama da zunubi.
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin ya
Bakin da ya haɗiya to kohi zai amai.
Kamfanin Intishar Multimedia, bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo, Farar Leda, sabon salo.
Gaskiya kishiyar ki bata da imani.
Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki ɗau kafafuwanki kika bar gidan nan ba, sai na miki ɗan bura uban duka. Bani da mutunci wallahi, baki san halina bane ba.
Dan halakka fasa. Fankan fankan ba ta kilishi ba, in gaya miki ba abin da zaki iya ɗauka a jikina.
Bari mara hajiya, ya haka? Ta yaya za ki shigo min har gida ki kama mun faɗa da mata? Ai dake dake hajiya a cikin gidan nan, gwara ki ɗauko muciya ni ki ta duka.
A wannan karan ya zo da sabon salo, barkwanci, rikici, turka-turka da kuma neman suna. Farar Leda, sabon salo.
Za a je a kai tsoho asibiti ne.
Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani, duk abin da ya samu mahaifina, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali.
Farar Leda, sabon salo. Mashirin shirin Umar Butkot, wanda ya bada umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna
A Zakin Hausa TV.
Nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku, sai kuma maimaicin shirin zai riƙa zo muku ne
a tagwayen tashoshi guda biyu, Algaita TV da kuma Tumbin Giwa TV.
Misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Laraba. Farar Leda, sabon salo.
Tabbas Sakina, na san abin da ke ranki kenan. Ba kya son ki tafi ki banni. To amma ki kula mana. Ke kike jinya na. Kuma a ce yau baki da lafiya, to da wani ƙarfi kuma za ki iya jinya ta? Kin ga sai a yi abin nan da ake cewa haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance. Ki daure ki leka asibiti. Su testing ɗinki kuma su baki magani. Na ɗan minti nawa ne? I'll be fine. Kar ki damu.
Allah ya kai mu gobe, zan yi ƙoƙari sai in je da safe asibiti.
You promise me za ki je gobe? Thank you, love. Thank you. I love you. Dan ɗauko min kujerun ku.
Daɗi ba.
Gaskiya.
Eh, dalilin da yasa na ce lallai bari in taso in zo in same ki in ba da haƙuri. A yi haƙuri, saboda lamarin ne mai wuyar ganewa.
Haka ne.
Sai yaro ya aikata abu, Kuma wallahi in aka titsiye shi duk sai alamun nadama ya saukan masa, sai ki ga bai san yayi ba.
Anya kuma Malam Sa'idu, yaron nan ko ba ya canja hali ba, ya kama dan zuke-zuke?
A'a, ina magana zuke-zuke, wallahi ba abin da yake sha. Na gasgata haka. Ko gora duk danginmu tun kakanmu ko gora ba mai ci. Haka yake. Amma ni abin da na fi kyauta zato, wato yaran zamani yanzu sakaka suke zaune. Ya alƙunutin nan da ɗan abin nan da ɗan ayatul kursi nan ba lazamtar ta ake yi ba. To ba sa nemo wa kansu kariya. Ni abin da nake zargi wannan yaron jifa ne.
To ni ma abin da yake ban mamaki. Wai sai ka tashi ka yi abu kuma sannan ka zo kana nadama. Yana nadama yana bai ma san yayi ba. Ka ku ai dole a rinka tunanin ko dan zuke-zuke ma yake yi.
To shi yasa yanzu na yanke shawara cewar lalle zan sa su daga shi din har yar wajen naki lalle a riƙe alkur'ani. Yawwa, duka waraka tana cikinsa. Yawwa, su riƙe alkur'ani dimin da'imin. Addu'o'in nan na shiga ban ɗaki, addu'o'in nan na kwanciya bacci, in za ka fita daga gida, duka na je na zayyana musu su rinƙa yinta. Kuma ina roƙon alfarmar magariba fari da Allah a ce ta koma ɗakinta.
Ba wani abu, za ta koma. Insha Allah. Allah ya kiyaye gaba. Abin da za a ce kenan.
Na ce kar abu ya lalace, lallai bari in taso in zo. Tunda Allah ya ji ɗan mai gwado. Yi mana abin nan kamar 'ya'yansa. A'a. To ya za a yi mu bari zumunci ya lalace? A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Gaskiya sun yi zumunci, ka san mutanen da su na yanzu ba ɗaya ba.
To yanzu yara sai su nemi su bata zumunci A yi haƙuri.
Wallahi Allah. To na gode. Ba komai, za ta koma.
Na gode ni ma.
Wato gaskiya babu yadda za a yi haɗa kyakkyawan mu'amala da iya wayewa ta mutumin da ya zama a Canada da kuma mutumin da yake a nan.
Wasu kana zuba. Wato kana nufin na fita ko kuma?
Ya ma za a haɗa? You are totally beautiful. Ina gaya miki.
Wato ka san mene?
Cikin fara.
Duk zaman da na yi a bayan nan har zuwa yanzu. Dama ashe ina zaman jiran ka.
Aha, ba da Allah.
A'a, ai tun da ran da na fara ganin ka, na ji kawai ni gaba ɗaya na samu jin daɗi.
Kina da yawan ziga mutum fa, na ga alama. Da yawan kwarmato haka. Yanzu in dai ba wai tsokana ta yake baki ce duk a ƙasar Canada babu mutumin da ya yi haɗuwa ta?
Ai baka sani ba. Duk zaman da na yi a Canada, tun farkon zuwa na har dawowa na, ban ga mijin da ya yi ba sai da na dawo Kano.
To shikenan.
Wani haske kuka samu a kan kes ɗin gidan Alhaji Lamir Mukutar?
Ai yallaɓai, har yanzu ba a samu wani haske akan kes ɗin ba. Muna dai kan matakin tattara bayanai akan al'amarin. Duk da dai sun umarce shi da ya ba da naira miliyan 50, amma dai ba su gaya masa guri da ranar da zai kai ba.
To wace ƙofa kuka samu a kai?
Ai har yanzu yallaɓai babu wata ƙofa da ta nuna gano masu laifin.
San mutumin nan babban mutum ne a ƙasar nan, kuma ya san manya. Kuma zan samu matsin lamba a gurin manyan mutane. Kun gane? To ina ASP Jibril? To za ku haɗu da shi ku yi aiki a cikin sirri.
Halo? Halo? Halo, Lam? Ga mu nan, ga mu nan zuwa. Eh.
Shari bai zama babban abin kyama ba. Guji shari don kaucewa muguwar sakayya. Share, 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 min share, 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 share.
Gaskiya ni fa abin da kake min ya ishe ni a gidan nan. Yaya za a ce ka ringa zuwa kana baro ɗaki kana zuwa nan wajen kana kwanciya? Na zo na yi maka magana ka ce mini a ofis ne aiki yayi yawa, yau kuma me yake faruwa? Ni ban gane wannan abun ba. Ina da miji amma kamar ba ni da miji a cikin gidan nan. Gashi nan abinci na ma ka daina ji, magana ma baka zama mu yi tare da kai. Eh, ine maka magana ka yi shiru. Ni ka faɗa min dan Allah dan Annabi, ka faɗa min me yake faruwa. Amma ni wannan abin da kake min yayi yawa, ba so kake yi zuciyata ta buga ba.
Yanzu nan ke so kike in gaya miki abin da ya sa?
Eh.
To gaskiya ne mun sharin ki shine yake damuna. Shi yasa nake tsallakowa na zo nan na kwanta, ba wani abu ba. Magana ta gaskiya. Ɗazu-ɗazun nan fa na kusa kaɗe wani tsoho saboda bacci ne a idona.
To, amma kuma ka ƙi ka faɗa mini.
Ki ƙi ki tsaya ne ki saurari abin da zan gaya miki, shi yasa.
Mun share a cikin barci ba a farke ba. Cuta ce mai ba zai san ma yana yi ba. Dan an yi ba lallai ne a ga laifin mai yi ba. Dan kowa mai tsallake watar kwan cuta ba. Mun share. Mun share.
Alhamdulillah. Uwar gida, an gama bincike, bincike ya nuna an samu ƙaruwa ciki wata 3.
Ciki, doctor?
Ƙwarai kuwa. Kuma in aka ƙare bincike za mu gaya miki lokacin da za ki dinga zuwa awo, ko sati-sati ne ko sati biyu ne yadda ya kama. Ya dai na ga kamar kina yawan damuwa ne haka. An yi aure don samun ƙaruwa kuma an samu ƙaruwa aure na soyayya kuma an gaya miki kuma yanzu gashi na ga damuwa a fuskarki.
Kaga doctor, ba zan iya ci gaba da riƙe ɗaukan cikin nan a cikin jikina ba.
A to ai dama kowanne duk mata da zuwa cikin fari da ai haka yake faruwa dama, amma a hankali a hankali ai za a saba har ki zo abu ya zo ya bi jiki kuma dama. Insha Allah.
Kaga doctor, ni so nake kawai a cire cikin nan.
Eh? A cire? Ya an yi aure na soyayya kina son mutum yana son ki kuma gashi an samu karuwa abin da ake ta nema kuma yanzu ki ce wai a zo a cire? Kamar yaya a cire? To bari ki ji. Mu wannan asibitin tun farko lokacin da za a buɗe shi sai da gwamnati ta ba mu sharaɗi cewa idan an yi shi ba magana zuba da ciki. Duk wani abu na rashin gaskiya makamancin haka ba za mu yi shi ba, ko ba gaskiya ba. Saboda haka kuma ko bayan wannan ma addinin mu ya haramta mana zuba da ciki ko wani abu da bai dace ba. Saboda haka uwar gida gaskiya ba za mu iya yin wannan abun ba. Sai dai a yi haƙuri akan abin da Allah ya ba da a rene shi. Idan kuma kina da ja to sai dai kin je wani waje, amma mu dai ba za mu iya miki haka ba. Ai miki amma mu dai ba dai mu wani.
Zahiri lokaci ya yi domin hukunci, ai wa duk wanda ya aika ayyuka na butulci. Munafiki in za ya yi to dole za ku ga ya nuna naci. Makiri ko da yaushe zuciyar shi na cikin talauci. Ashe ashe makashinka yana jikinka kai abin takaici. Ka ba shi ci ka ba shi sha burinsa ya yi ma butulci. Abin faɗa yake biɗa in kai shi zai je ya furta.
Ai sai da na gaya miki. Na gaya miki cewa wannan asibiti wallahi ba za su cire miki cikin nan ba. Amma ke kin dage kin ce sai mun zo nan, to gashi mun zo. Na gaya miki ba sa cire ciki. Kuma yanzu wata 4 kuma wallahi lokaci yana kan tafiya. Ba ki san me na wannan asibitin da na miki kwatance tukuna. Gobe da sassafe ni zan raka ki sai mu je wurin. In Allah ya yarda gobe da safe kin rabu da cikin nan kenan, kin ji? A wurin kan ba abin da zai sa ba za a cire miki ba. Kar ki damu, kin ji? Ki kwanta da hankalinki ko muna zuwa wurin nan gobe kin rabu da cikin nan ko ba na so mu ga damuwa a fuskar ki. Shi kenan. Ai na gaya miki nan ba sa cire ciki. Ki je kawai.
Na cikin talauci. Ashe ashe makashinka yana jikinka kai abin takaici. Ka ba shi ci ka ba shi sha burinsa ya yi ma butulci. Abin faɗa yake biɗa in kai shi zai je ya furta.
Ciki gurin wa zani? Ka bar wani a gidan ne?
Ba ta nan ne, ai tana nan.
Ina magana tana nan, ka kwan a gidan ne da zaka ce tana nan? Daga ina kake yanzu? Ta gaya mun komai. Saboda kawai kai kayi boko kana takama da kai waye ne, shikenan ni zaka bagarar da ni ka nuna ba abin da ya faru. To ta je ta gaya mun komai. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ina gaya ma ka ji tsoron Allah. Ta ya za ka bar mace ka tafi wani guri sai yanzu za ka dawo? Yanzu ƙarfe nawa?
Yaya, ina cikin matsala ne wallahi. Wasu abubuwa ne suke faruwa da ni wanda ni in na yi abu ban san ina yi ba wallahi.
Ban gane ba. Wai ko kai ma ka fara ɗan zuke-zuken nan ne?
Wallahi yaya, ni ban ma da wasu abokanai. Ni buga ganin daga gida sai wurin aiki nake zuwa, ba inda nake zuwa wallahi.
Jiya ina ka kwan? Ha? Sai ka je. Amma dai dole yarinya ta nemi gidan ubanta ai ko?
Hajjaju. Yawwa. To Hajjaju. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya muka ji da wannan abu kuma da ya faru?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Haji, har yanzu ba wani labari akan wannan?
Ba wani labari.
Haka ne. So amma Hajiya, za ki ta haƙuri da mu. Saboda za ki ga mu je mu dawo, mu je mu dawo, saboda sha'anin yanayin aikin namu kenan. Kin san can in raƙumin ka ya ɓata, to har kafan allura kake duba. Da haka za ki ta haƙuri da mu.
Kar ka damu. Wannan aikin ka ne, ka ci gaba kawai.
Masha Allah.
Ba komai.
Dalaja, ko zan samu ɗan ruwan sha? A'a, ba komai Hajiya.
Ka yi haƙuri, sai da na je can sama nan.
Allah sarki, ba komai.
Masu aikin ne duk ba sa nan.
Na gode. Alhamdulillah, na gode Hajiya. Alhajin baya nan?
Baya nan, yau tun safe ya fita yana da mitin.
Okay. To dama abin da ya sa muka dawo, akwai wata namba da muka manta ba mu bashi ba. So ina ga yanzu zan baki namban, duk wanda ya kira ko shi za mu ga daga ina aka kira kuma za mu ga waye ya kira. Da haka zan baki namban, Alhajin ya zo sai ki bashi.
Kamar yaya, wanda ya kira ni ko wanda ya kira shi?
Eh to, duka dai za ku yi amfani da shi Hajiya. To da haka yanzu za ki iya bani wayarki sai sa miki namba.
Ko yau aka daina sani fim, ba zan yi da na sani ba. Saboda ina da kuɗin da zan yi wa kaina duk wani abin da nake buƙata.
Ke Safiya, dakata.
Wani sabon shiri mai taken Asana a Fasta. Menene labarin cikinsa ne?
Wata yaushe za ki hankali? In ban da hauka, Ki zo ki saka hotuna a gaba kina kallo har kina kwaikwaya abin da suke yi.
Wani abu ne na sa kaina, kuma in Allah ya da sai na cimma burina.
Intishal Multimedia ke gabatar da zuwansa saboda kallo na masu sanyi.
Yanzu in har na da ka sa min zobe, shi ke na buƙatar ka ta biya?
Buƙatar ta ta biya.
Kai ina!
A Sani a Fasta.
Har yaushe muka san cewa saurayi ya ɗauki zobe ya kama hannun budurwa zai saka mata?
Ki ji ɗan iska ɗan asara.
Alamomi ne daban-daban suke fitowar kallo na zuwanta.
Kamar da zuciya ta take so a sa na fim ɗin sa a sa na a hosta. Wani lokaci idan na ji na zurfafa akan kwaɗayin abin, zan gaji ko bacci nake yi zan farka akan mafarkin da nake yi.
Dan Allah ku sani a hosta. Dan Allah ku sata a hosta. Dan Allah ku sani a hosta. Dan Allah ku sata a hosta. Farin kudirin da ke a gare ni na san harkar fim don ta riƙe ni. Mutan ƙauyen mu sun ka tsane ni. Kullum tsokanar su gare ni a sani a fim a sani a hosta. Dan Allah ku sata a
Sai an sa ki a fim kuma a sa ki a hosta.
Ni kuma dan na huta takaici na tashi na je tashar motoci a kai ni Kano gari na karamci. Darakta ce masu mutunci kusa na a fim kusa na a hosta. Dan Allah kusa ta a hosta. Daraktoci na roƙe ku ni dai ba kowa ce gunku na zo ne ina neman ku. Babban buri na a gare ku kusa na a fim kusa na a hosta.
A Sani a Fasta.
Dan Allah ina son ka sani a fim, ni ma ka sani a hosta.
Koma gida ki nemi izinin iyayenki. Idan sun yadda zan sake a fim kuma zan sake a posta.
Shiryawa Rabi Zakin, labari tsarawa da ba da umarnin shirin Nura Mustapha Waye.
Idan na rabu da ita, mu biyu ne kaɗai muka yi asara. Amma mutanen da suke so in zama shugabansu sun fi 100,000.
A Sani a Fasta.
Wallahi asiri aka mun. Farau aka masa tsakanin daraktocina da produsocina. Har fans ina masu kirana a waya sun daina kirana.
Shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
A Sani a Fasta.
Sannu da aiki. Yawwa, to ya isa. Wai, ya kuka yi da likita ne jiya?
Eh, da na je dai an min tests. So, amma akwai wasu tests da zan ƙara zuwa wani asibiti da ya rubuta min zan ƙara zuwa za a yi min. To, amma in dai ba zan shiga aikin ka ba, ina so gobe sai in ƙara komawa.
Look, Sakina, ba a wasa da lafiya. Ki daina tunanin wai za ki takura min. Na fi son lafiyarki. Ki daure gobe, kina tashi, ki je asibitin. Tunda an ɗora ki akan proper medication, tests ake yi. Then, promise me za ki je da wuri.
To, insha
Kin ji? Okay. Good. Breakfast ready?
Mhm.
Yawwa, ba ni zazzafan green tea. Sakina gimbiya, Sakina amaryar Abbas Gurgu. Na ce, Sakina gimbiya, Sakina amaryar Abbas Gurgu.
Rantsuwa yake min da Allah fa duk abin da yake ba a cikin hayyacinsa yake ba. Wai bai ma san yayi ba.
Haba yaya. Ya za a ce mutumin da zai ɗauki hannu ya kwaɗa mun mari ya ce wai bai sani ba?
Mari!
Wallahi mari na yaya, har sai da nan ga maka baki na jini, ka tambaye shi gashi nan yana gaban ka.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru ban san na yi ba. Ni ban san na yi komai ba wallahi. Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ka ji shi? Ka ji abin da yake faɗa.
Ki yi haƙuri. Ni kaina na fahimci haka. Na fahimci akwai wani lamari akan yaron nan. Tabbas, ai ba halinsa ba ne. Ke kin fi kowa sanin ba halinsa ba ne. Kuma ke kin san cewar bai canja ba. Ki yi haƙuri, ki ƙara yin haƙuri. Kamar yadda na gaya wa mahaifiyarki ki yi haƙuri, ni zan dumfari lamarin. Saboda zama ake sasakai. Sai ku zauna sasakai ba wani neman tsari.
Baby.
Na?
Anya baby baka fara yan kurɓe-kurɓen nan da ake
Ba abin da nake sha wallahi. Idan ina shan wani abu ai ke zaki fi kowa sani tunda da ke muke zaune a cikin gidan nan.
To ka dai ji. Matarka ta fara kokwanto a kanka. Ka nutsu, Alkur'an ka nutsu.
Wallahi ba abin da nake sha. Kuma dan Allah ki haƙuri, ina ƙara roƙonki. Dan Allah. Kai kuma yaya, Allah ya saka da alheri da kula da ni da kake yi da kuma shawarwari da kake bani. Allah ya saka da alheri.
Ki yi haƙuri yanzu? Yawwa, ki yi haƙuri. Ki manta da komai.
Yaya, dan Allah dan Annabi a taimaka mana da addu'a.
Amma in kina so ki kauda wannan abu, ke da shi ku riƙe Alkur'ani. Wallahi ku riƙe Alkur'ani in kuna son ku ga daidai a wannan rayuwar.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin hakan. Yaya, Allah ya yarda.
Ai ba a banza ake barin bokon ba. Boko ba wani abu zai cikin ta ba sai ƙarya. Ka riƙe Alkur'ani. Kai ka san gidanmu gidan malamai ne. Daga baya ka tsoro wannan.
Ka ji ko?
Ke ma barin gashi a waje yanzu aljanin nan sa ɗabe miki.
To yaya?
Shikenan. A zauna lafiya. Da Allah da Allah duk abin da za ka yi ka abin nan ɗin addu'a a ciki. Wallahi sai ka ga daidai. A banza ka gan mu haka gan mu haka? A banza? Ai ba kuɗi ba ne tsira na rayuwa. In ka ga ana auki irin haka, ina mai tabbatar maka da cewa da Ayatul Kursi.
Gaskiya ne, na gode. Allah saka da alheri.
To yaya?
Mu je ka ɗan taka mana.
A gai min da Hajiya, zan zo.
To, dan ba A'a, ba shinkafa ce, kuɗin biredi za ka bayar.
Yawan shi kawai ta kare.
Mai share.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Lafiya? Na'am.
Baba, na shiga uku, baba.
Subhanallahi.
Baba, aure na zai mutu, baba, aure na zai mutu.
Allah.
Wallahi aure na zai mutu, baba.
To me ya kawo mutuwa aure? Wani abu kika yi masa? Eh? To ki faɗa mana mana, kina ta kuka, kin shigo kina kuka babu dalili ba kuma ki faɗa mana komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗi mana. To me ya faru da auren naki zai mutu?
Wayyo Allah, baba, ki taimaka.
Menene ka zo shigo kina kuka, lafiya, me ya faru?
To ni ma haka na ganta malam. Ta shigo tana kuka wai aurenta zai mutu. To malam, aure zai mutu kuma ai ba bayani.
Gaya mun me ya faru har kika da kuma na ji kina zancen wani abin mutuwar aure.
Faɗa masa.
Ki gaya mun mana.
Akan wai mijina ina mun shari idan ina bacci shikenan ya daina kula ni, baya kula ni. Komai ya ƙaurace mini. To ni ban san yadda zan yi ba, shi isa na zo wajen ku, ku ne za ku mun maganin abin da yake damuna.
Wannan shine abin da ya faru?
Kuma ku ne za ku maganin matsalata, ba wanda zan faɗa wa sai ku, ku ne za ku mun maganin damuwa.
Haka yake wallahi, mu ne kawai za mu yi miki magani sai kuma Allah. Daga mu sai Allah.
To yanzu me yake kaza?
Yawwa, oga, daman kai nake jira.
Me ya faru?
Gaskiya bai kamata a ce mu ɗauko ƙaramin yaro kamar wannan a ce mun ajiye shi a nan ba. Ina laifin a ce uwar ko uban muka ɗauko muka ajiye a nan? Yaran nan kullum da shi nake kwana nake tashi a raina.
To ina ruwanka? Me ya dame ka a ciki? Almu, ba ni na ɗauko ka a wannan harƙallar ba ne? Ni na ɗauko ka ko ba ni na nemo ka ba? To kaga, ka gaya min nawa za a biya ka ka fita daga wannan sabgar. Kuma babu ruwanka da wa zan kama, uwa ko uba zan kama, babu ruwanka, ba harka ka bace, harka ta ce.
Yazid, kar ka sallame shi. Kai kuma Almi, ina ruwanka? Kai kake riƙe yaron? Idan kuɗi kake buƙata ka yi bayani sai a biya ka.
Ni ba magana kuɗi ce a gabana. In ma magana kuɗi muka ai ko ma nawa muka riƙa ai ka sani.
Okay. To na fuskanci abin barazana ne kai a tare da ni. Karɓa na ce! Karɓa. Kuma abin da nake so da kai, kan ƙara ganin ka irin nan wurin, wallahi in na ganka sai ranka ya ɓaci. Ni zan kai wa iskanci? Wannan idan na bashi ya tafi, tona mun asiri zai yi. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Zan san yadda zan yi da shi.
Na shiga uku, na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kawai ta mutu saboda ni. Na shiga uku, na lalace.
Abin da nake so da ke, ki sa da dakata, abin da nake so da ke ko ba kuka zaki ba, ba kuka zaki ba, tunda ai ke kuma take ta riga ta rasu, ki je ki ɗauko mota, ki zo ki ɗauki gawarta. Kin gani? Abin da zai faru ya riga ya faru, ba dawowa za ta yi ba. Shi yasa dama matsalar idan ciki ga irin haka, nake ba ku takarda ku sa hannu saboda irin wannan. Kin ga tunda wannan abu ya faru, sai ka ɗauko mota ki je ki ɗauke ta. Ki kula, ba kuka zaki ba. Ai kuka ba naki ba ne ba. Wannan kukan ba zai dawo da ita ba. Wannan kukan ba zai magani ba. Kin gane? Kin gane? Ki haƙura. Ki je ki ɗauko mota. Ki je ki ɗauko mota ki zo ku tafi.
Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace.
Ke fa?
A'a, na rako wata ne.
Ok, to shi kenan.
Sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Wallahi da a duniyar nan babu wadda nake jin natsuwa idan ina tare da ita sama da ke. Kuma wannan abin da ya faru ni da ke Sai nake ta ganin shi kamar a mafarki.
Ni kaina ba dan abun a kaina ya faru ba, wallahi ba zan taɓa gaskata ba. Amma ni abun har yanzu yana ban mamaki.
Ki haƙuri, tsautsayi ne.
Tsautsayi ko? Ka gane.
Kin haƙura?
Na haƙura mana, ka san ai kai rabin raina ne. Yanzu ka san me za ka yi min? Yanzu shoki nake so.
Oh!
Waye wannan?
Ban sani ba, kina da baƙuwa ne? Ko baƙo?
A'a, a'a wallahi, barin duba. A'a, Ahmad, ke ce?
Wallahi.
Sannu da zuwa ga gudu.
Sannu.
Ba, zuwa. Zauna ga guri.
Ina kwana dai?
Lafiya Lafiya ƙalau, yau ke ce da sassafe haka?
Ina gajiya, ya gida? Wallahi kam.
To sannu da zuwa.
Ya mai gidan naki?
Yana lafiya.
Allah sarki, ka amma yana da kirki. Ran nan har gida fa ya kai ni.
Zai iya miki abin da ya fi haka ma.
Gaskiya. To bari in gudu.
A'a, da wuri haka?
Wallahi kin san dama akwai inda za ni tulke, na ga ina kusa da ku, shi yasa sai na biyo.
Allah sarki.
Bari in tafi.
To shikenan, na gode sosai.
Ya gaishe shi idan ya dawo.
Zai ji.
Ya gaishe shi.
Halima, kin ji halin da nake ciki. Ina cin abinci na. Na gaishe shi baya amsawa. Sannan ya fita sai ya ga dama yake dawowa gidan nan. Halima, yanzu yaya zan yi?
Ki daina kuka, ki share hawayenki. Kuka ba zai maganin damuwan da kike cikin shi ba.
To in ban yi kuka ba ya kike so in yi?
Kin taɓa ji a duk duniya na akwai cutar da ba shi da magani?
Halima, an ce wannan cutar ba ta da magani kwata-kwata.
Kin taɓa ji a duniya na akwai cutar da ba shi da magani? Salamatu, kar ki damu. Za a samu mafita insha Allah.
To, ki taimaka mini don Allah. Idan har kin san da za ki samu min maganin, don Allah ki taimaka ki samu.
Kar ki damu, za a yi dace. Insha Allah za ki samu lafiya.
Allah isa. Nan ban san hukuncin da zai ɗauka a kaina ba.
Alhaji Nabil mai canji. To Alhaji, na fuskanci baka ji gargaɗin da na yi maka ba. Dakata Alhaji. Na faɗa maka cewa ka fitar da 'yan sanda daga cikin wannan maganar, amma ka ƙi ka ji. To wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan yi maka. In har baka fitar da 'yan sanda daga cikin wannan maganar ba, to rayuwar ɗanka tana cikin hatsari. Dakata, ina so in gaya maka inda za ka zo ka kawo kuɗin da layin, amma ba zan gaya maka gidan ba sai ka shigo layin. Na ce zan gaya maka inda za ka kawo kuɗin, amma ba zan gaya maka gidan ba sai ka shigo layin da za ka kawo kuɗin. Ina so in tabbatar maka da cewa ko ka tabbatarwa da kanka cewa kuɗin sun zama rai.
Da ya aika ayyuka na butulci, munafiki za ya yi.
Saurayina sirrikana, kar ka buɗewa da maina.
Kar in ɓata muku lokaci.
Tun da farko kai kaɗai ne wanda na sallama wa kaina.
Sakina, wai me ke damun ki ne? Tun jiya da kika dawo daga asibiti, kike cikin damuwa. Hankalina ya kasa samun sukuni. Kin kuma ki gaya min me ke damun ki. Anya ba wani laifin ne miki ba, Sakina? Don Allah ki cire ni daga cikin wannan tararrabin. Ki gaya min mene miki?
Wai da Allah me yasa kake so ka dinga damun ka kan irin waɗannan batu? Ni babu abun da yake damuna wallahi. Gajiya ce kawai ta yau da kullum.
Na zamo mara adalci. Na zamo miji mai son kai. Da na barki kike ta wahalhalu a kaina ke ke kaɗai. Babu mai taya ki. Shi ne nake roƙon ki bari in samo miki 'yar aiki mana wadda za ta dinga taya ki ko kya samu sauƙi kuma ki samu ki huta.
Kaga dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri da wannan batu. Ni wallahi tallahi babu wani gajiya ce kawai. Ka daina damun kanka akan irin waɗannan batu. Haba. Wallahi ni babu wani abun da yake damu.
To shikenan. Kina son cire damuwa daga raina ne?
Babu wanda zan ƙaunaci haka in dai farin cikin ka ne.
To in tarar da fuskar ki man kullum a cikin annuri da haiba, kullum cikin fara'a da walwala.
Kai ma ya kamata ka min alƙawarin za ka daina damun kanka akan wannan batun don Allah.
Shikenan in dai za a samu hakan.
Yawwa to na ji daɗi.
Sakina! Sakina!
What is my name? Eh? How old are you? A mu fa wankin takalmi muke yi.
A me haka?
Is the expiring date.
Fetur ya tashi a ce yankan farce ba zai tashi ba?
To me ya haɗa fetur yanzu fetur ka zuba ka yanke min farcen?
Yo ni ba da fetur ɗin nake aiki ba?
Get my yellow, get out, get out.
Waye kunce tafi salanda a ciki?
Sana'a Goma.
Kanika dama ai suna zuwa testing mu je mu jiyo ma injinka.
Babu tsinanne irin ka.
Kowa ya ɓoye komai, a ɓoye kaya, ɓoye kaya. Zamani mai lokaci, masu iya magana na cewar duk tsuntsun da ya ja ruwa, ruwa shi kan doka. A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗibi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba.
Ki ji tsoron Allah, ki samu miji ki aure.
Ashe yar iska ce ke ni ban sani ba?
Only one price na drop.
Wani irin zama ne wannan? Kuma mun tara masu da ba za a ɗauke mu ba?
Stupid! You are very stupid. One, you are very stupid too. Everybody has gone now.
To wallahi.
You are not
Sana'a Goma.
Yanzu ne me yake tafe da ku ka zo gidana?
Ƴaƴan Ustaz ne, Sha'aibu Ibnu Sha'aibu Gadar Gayan.
Yana muku wa'azi a masallaci ba kwa ji.
Ni da kuka gani ni ma ba ƙaramin ɗan iska ba ne.
Ka san sunan yaran da suka yi abin nan ɗin?
Ni ban san su ba.
Amma kai baka san menene aikin ɗan sanda ba ma gaba ɗaya.
Aikin security na masu ilimi ne.
Yana da gogewa wajen a tsara masu laifi a rufe a ɗaure.
Kubure maka ɗan yatsa.
Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin mu hadda damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayinsu guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Sana'a Goma.
Riƙe min shi in mai allura, ya ƙi zama a yi mai.
A cikin ku akwai ɓarawo?
Su ba a sha. Tambaya miki yan TikTok
da yan fim.
Ita ta fi so in za ta yi TikTok ta sa ƙananan kaya amma gwanzo.
Hannunta ne dar wannan. Mai kaya a shago.
Wannan yan hannu ne, dole harka da ku.
Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma. Duk inda suka nufa wato sai sun ga bayan gurin, ba sa iya bambance tsakanin halak da kuma haram. Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S Muhammad Jalabi, samar da labari Kebi Show.
Ka fito, ina bakin ƙofa ka, ana gobara a bakin ƙofa, ka fito.